Buƙatar ƙanƙara domin sanyaya maƙoshi ya ƙaru sosai a tsakanin al'ummar Musulmi a azumin bana. Hakan bai rasa nasaba da yadda yanayi ke sauyawa daga sanyi zuwa lokacin zafi, inda akasarin masu azumi ke tururuwa domin samun sa'ida bayan ɗaukar kimanin awanni ba tare da shan ruwa ko cin abinci ba. Hakanan masu sana'ar ƙanƙara sukan karaɗe birane da ƙauyuka masu nisa domin tallata hajarsu.
Can ga baya muna sayan duk ƙwaya ɗaya ₦20. Amma yanzu saboda irin yanayin azumi ne da ya shigo, koko dai bamu sani ba yadda suke bamu ita, saboda yanzu yadda suke bamu ita kuma farashin ya hauhawa, bamu san dalilin da yasa suke mana wannan ɗin ba. Eh, to yanzu muna sayan ta ₦70, 80, muna tana aikawa ma har ₦100 muna iya saya mu masu sari. Eh.
Bana mutane sun ɗauko buri sun azama wannan kayan kankara kenan ko tunaninsu irin wahalar da irin azabar da aka sha, to bana Allah ya kawo sauƙi, akwai kayan.
Wasu daga cikin masu wannan sana'a sun koka game da irin ƙalubalen da suke fuskanta, tare da nuna buƙatar a dubi yiwuwar kai musu ɗauki.
Dangane da waɗanda suke bamu ita sari, don Allah su taimaka, bai yiwuwa a ce sai cikin watan azumi sannan kankara za ta hai.
Mu dai buƙatar ƙorafin mu, muna buƙatar don Allah gwamnati ta taimaka mana ta ɗaga mana, tunda watan azumi ne muna kai kayan nan muna daɗiya ba mu dawo ba bakin ƙarfe 8 ƙaura an ruhe. Kuma can inda aka bari muran nan wallahi babu abinci wurin nan, ko abincin buɗe baki baka samu bare na sahur.
A wani ɓangare kuma, masana kiwon lafiya sun bayyana irin illar da yin buɗe baki da ruwa mai tsananin sanyi kan iya haifarwa ga lafiyar ɗan adam. Ƙwararren likita a asibitin gwamnati da ke Gusau, Dr. Tukur Aliyu, ya bayyana ciwon ciki da kuma daskarewar jini a matsayin wasu daga cikin illolin da shan ruwan ƙanƙara kan iya haifarwa ga lafiyar ɗan adam.
Zuciya kuma ba ta aiki sai da jini. To lokacin da jini baya zuwa ga zuciya, to mun san abin da zai faru. Jini ba za a buga shi ga sauran wurare na jiki ba. So idan an samu wannan matsala, mutum zai iya faɗuwa ya some har ba a fata har mutuwa za a yi.
Daga nan sai ya shawarci masu buɗe baki su yi amfani da 'ya'yan itatuwa ko kuma ruwan shayi kafin su cika ciki da abinci mai nauyi. Aliyu Shehu, labarun NTA.